A watan Yuli, Resident na Sokoto Mr. Backwell ya tuhumi Sarkin Musulmi Muhammadu Tambari da aikata manyan-manyan laifuffuka har guda shida. Laifuffukan sun haɗa da rashin adalci wurin shari'a, tilasta fadawansa su sayi ragon sallah a hannunsa, baiwa hakimai bashi da ruwa kuma dole, tilasta masu cinikin hatsi a kasuwar Sokoto biyan kamasho, hana masu kawo ƙara daga gundumar Gwadabawa isa ga Sarkin Musulmi, da kuma bin umarnin bokaye da matsafa wurin gudanar da mulkinsa. Sai dai a wurin Turawa, laifin da suka fi baiwa muhimmanci shine rashin adalci wurin shari'a. Abin da ya faru kuwa shine, lokacin da Mr. Backwell ya tafi hutu Ingila, Sarkin Musulmi ya tuɓe ƙaninsa Aliyu daga muƙaminsa na Sarkin Rafin Sokoto kuma hakimin Bungudu, bayan da kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 3 a kurkuku. Kotun dai ta samu Aliyu da laifuffukan da suka haɗa da sa talakawansa yi masa aikin tilas ba biya a gandunsa da kuma sace kuɗin haraji. Shari'a ta biyu kuma ta shafi Sarkin Yaƙi Dagacin Banga da wasu mutane uku da aka same su da laifin haɗa baki da korarren Wazirin Maccido domin raba Sarkin Musulmi da sarautarsa. Su huɗun, babban alƙalin Sokoto ya ɗaure su shekara guda guda a gidan yari. Sai dai da Backwell ya koma Sokoto a watan Yuli, sai ya ce bai amince da waɗannan hukunce-hukunce ba, kuma ya ce sam babu laifin alƙalin Sokoto, don duk yadda aka yi Sarkin Musulmi ne ya matsa masa ya haka. Sakamakon haka ya sa aka sako su daga kurkuku, aka mayar da su kan sarautarsu, har ma ya nemi Sarkin Musulmi ya biya su diyyar fan 500 saboda asarar da ya ja musu. Sai dai Sarkin Musulmi bai amince da wannan umarnin ba. Sanadiyar ƙin amincewar tasa, sai mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa ya nemi Gwamna Thompson ya tilasta Sarkin Musulmi ya biya diyyar ko kuma ya ba da umarni a riƙa yanka daga albashinsa har zuwa lokacin da za a kammala biyan su. Sai dai Gwamna Thompson bai amince da wannan buƙatar ba. Duk da wannan saɓata juyarta, Resident na Sokoto Mr. Backwell bai haƙura ba. Da haka cikin watan Disamba sai ya sake roƙon mataimakin gwamna cewa babu yadda za a yi lamari ya daidai a Sokoto har sai an tuɓe Sarkin Musulmi Muhammadu Tambari. Ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin yadda tasu ta kaya.